Ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah, yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. To, da farko kafin mu shiga gadan-gadan sai mu ce muku albishirinku. Da fatan na san kun ce mun goro, ko da ban ji lokacin da kuka faɗa ba, amma yana kyautata zaton kun ce goro, kuma goron ma kun zaɓi fari tas wanda yake ba ja ba. To, magana dai da ake yaɗawa akan Ordinary President, watan Ahmad Isa kenan, wanda yake mai Barkatai Family, wanda mutane da dama suna ta ƙoƙarin su gane cewa ina wannan bawan Allah ya shiga ne kwana biyu, ina wannan bawan Allah ya maƙale ne kwana biyu, shiru, babu shi, babu ɗuriyan shi, ba motsin shi. Inda maganganu suka fara yin yawa a kan shi, aka fara samu an kasu gida biyu. Wasu suna ganin cewa yana hannun hukuma, an kama shi tun lokacin da suka samu saɓani da watan shugaban majalisa lokacin da ya shiga rigiman Natasha ɗin nan. Wasu na ganin tun wannan lokacin an samu an yi wata maƙarƙashiya an kama shi. Wasu kuma suna ganin ba a kama shi ba, amma dai an dakatar da shi, ko kuma dai yana cikin wani mawuyacin hali. Wasu ma fa sun fara fargaban kai, anya ma yana raye kuwa? To, kowa dai da irin albarkacin bakinsa da yake tofawa, inda a kwana biyun nan musamman Facebook za ku ga yadda matasa 'yan arewacin Najeriya, kai da wasu ma 'yan kudancin, suke ƙoƙarin binciken kai lallai fa ina Ahmad yake, ina Ordinary President yake. Lallai lallai suna buƙatan fa su ji labarin inda yake. Inda saƙonni har ya ɗan yawa ana ta tuttura su zuwa gurin wannan wakili nashi wanda yake aikin da yake idan baya kusa, wanda da saƙonnin yawa ya fito yake cewa Ordinary Ahmad yana nan lafiya lau a wannan lokacin. Yake cewa yana nan lafiya lau, kaza kaza da sauransu, wanda dai mutane ba su gama gamsuwa ba. To, kwatsam yau ɗin nan dai sai ga Ordinary President ya bayyana kanshi, ya bugo waya inda yake tabbatar da cewa shi ɗin ne da kanshi da yake magana, ba AI ba ne, ba wata na'ura ba ne, shi ɗin ne da kanshi kuma yana nan lafiya. Sannan ya bayyana irin asalin ƙalubale da yake fuskanta da abubuwan da suke faruwa duka. Idan kuka biyo mu cikin bidiyon yanzu, za ku ji abin da yake faruwa da shi, a wani hali yake ciki. Da fatan za mu bibi bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe tare ku domin jin yadda ta kaya. Idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, to kada a manta ɗan subscribe ɗin na ɗan matsa ɗan latsa mana shi, sannan kuma mana sharing. Idan ku an mana subscribe, to muna roƙon a mana like a jikin bidiyon, sai a mana sharing ɗinsa domin saƙon ya kai, saboda wannan abu ne wanda ya shafi al'umma arewa baki ɗaya. Abu ne na ci gabanmu, kai ba arewa baki ɗaya ba, ya shafi ƙasarmu Najeriya, amma dai musamman mu yankunan arewa ɗin nan da muke fama da rashin tsaro.
Zalunci da dai sauran abubuwa wanda suke marasa daɗi. A mu je zuwa domin jin yadda ta kaya.
Barkanmu da masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da safiya.
Barka.
Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025, ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfaɗo, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai, ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na Senate, na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu, nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu karamar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027, za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce karamar murya. Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka ci cusawan mutane wayanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, in an ga dama a yi amfani da sojoji, a haɗa da 'yan sanda, a haɗa da DSS, a haɗa da immigration, a haɗa da 'yan banga, a haɗa da duk wanda za a haɗa. Wannan karon magudin da aka saba yi ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne. Allah ya yarda.
Amin sama.
Kuma wannan abin da suka ga arewa ta fara farga, kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sai aka fara shiga ƙauyaku, sai a shiga wannan ƙauyen a kashe wa'annan jinsin mutanen, sai a nuna kamar wa'ancan jinsin su suka kashe su, ko wa'ancan masu wancan addini ne suka kashe su. Sai a tafi wancan ɓangaren kuma sai a kashe, sai ka ga kamar an zo an yi ramu ko an yi ramuwan kisa ne kamar wa'ancan ne. Wannan abin, don Allah mutanenmu na arewa a haɗa kai, a haɗa kai.
Insha Allah.
Wannan maganan wai a ce muna gaba da juna a arewa, wallahi ba daidai ba ne. Mu koma mu zauna mu fahimci juna. Ainihin abokan gaban namu suna nan a cikin shugabannin da suke rike da madafan iko a Najeriya. Su ba sa son shiga kan talaka ya haɗu guda ne, ko kawunan talakawa ya haɗu guda, domin haɗuwan kawunan talakawa na Najeriya, musamman na arewa, shi ne bala'i a gare su. Ba za su iya bacci ba in suka gane, ba za su iya samun kwanciyar hankali ba in suka gane mu mutanen arewa hankalinmu, abin nan, kanmu haɗe yake guda.
Babu shakka.
Najeriya ba wani maganan bambancin wannan Ibo ne, wannan Yoruba ne, wannan a'a. Ci gaba kowane ɓangare na da irin ci gaban da ya samu, amma arewa tana koma baya. Kamfanoni guda nawa ne a arewa? Gaba ɗaya kamfanonin da ke Ogun State kaɗai sun fi ƙarfin kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya, jihohi 19 nan. Kamfanonin da ke Aba ta fi kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya. Arewa ai sai warehouse warehouse. Kamfanonin ma an kulle, an maida guraren aje kayan da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ina ayyukan suke? Ina ci gaba take? Saboda haka duka mu farga. Kuma maganan wai wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar, ba ruwanmu da jam'iyya. Idan mutum bai cancanta ba, idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan domin kowace unguwa ka je, in ka ce tsakani da Allah a gaya maka mutumin kirki, an san mutumin kirki a unguwa, an san mutumin banza a unguwa. To daga nan za mu fara. Duk wanda yake ganin zai amfani da kuɗi, zai murɗiya, zai wane ne, wallahi ya koma. Yanzu sun akwai shekaru 2 da suka saura, mutum na iya kyautata wa mutane in an gane ba munafurci ba ne a zaɓe shi. Amma magana kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ga shawara: wayannan munafakan da mutum ya tsallaka daga wannan jam'iyyar ya dawo wannan, yawancinsu sai ana dab da za a yi zaɓen 2027 za su dare, za su bauɗe, za su banɗare, za su koma wasu, saboda wayannan mutanen ba su da tabbas. Duk wanda ya zo ya zauna yana zagin abokin shi na da ko saboda kuna abokai yau, to kada ka raba ɗaya biyu. Wa ranar da kuka samu matsala haka zai je ya zauna ya zancen ka. Duk wanda ya iya barin wata jam'iyyar ya dawo taka jam'iyyar saboda wani dalili ko wasu dalilai, wata ran yana iya bari ya koma wata.
Tabbas.
Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu zan dawo ɓangaren masoya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara danƙon zumunci da ƙauna.
Amin ya rabbi.
Ina son in shaida muku ba na kulle a yanzu, amma maganan kamu, kun san in dai zan ci gaba da faɗin gaskiya, kamu ko yanzu ne ko an jima ko gobe. Kuma ba na shakkan kamu, ba na shakkan ɗauri, ba na shakkan ma a ce an kashe ni. Rayuwata ba ta hannun kowa ba face mahalicci na, wanda ya busa min numfashi, ya bani rayuwa, kuma yana iya ɗauka a ko da wani lokaci. Ai ya daɗe da suke son su kashe ni, Allah bai ba su iko ba ne. Masoyana, don Allah a kwantar da hankali, don Allah a kwantar da hankali. Ina nan, ina raye, ina raye, kuma ba a kulle nake ba.
Masha Allah.
Ya zama dole ne in fito in yi wannan magana domin ɗan uwana Nuhu ya kira ni ya ce, "Ordinary president," ya ce na'am, ya ce ba shuru za ka yi ba, fitowa za ka yi kai magana, domin duk inda kake tsammanin zancen nan bai kai ba, wallahi ya wuce haka. Nuhu 1212 Polo dan uwana ne, amini na ne, Uwana ne, amini na ne, ɗan uwana ne, amini na ne. Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mishi daraja.
Amin.
Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira.
Amin ya rabbi.
Ni ina tare da mutane a rayuwa a 'yan shekarun nan nawa 50 da wani abu a duniya. Irin su Nuhu masu kaifi ɗaya wanda zai gaya maka gaskiya tsakanin shi da Allah ba tare da yana tare da abin da zai biyo baya ba, wallahi ba su da yawa a rayuwa. Ku tafa ma Nuhu. Da wannan jawabin sai a yi haƙuri, tun da na haɗa jawabin ne ga baki ɗaya. Kuna iya yankan wannan kusa ta ɓangaren Hausa, in kuma lokacin shirinmu na Hausa ya yi, in Allah da zan iya bugawa. Amma ina son in tabbatar da in nuna muku na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min. Na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min, aka nuna mana. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To, masha Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Zuwa yanzu dai ina fatan mun saurara daga bakin Ordinary Ahmad, wanda aka fi sani da Ordinary President, wato Ahmad Isa, wanda yake da gidan rediyo Barkatai Family. To, da fatan dai mun ji daga bakin shi yadda ta kaya, kuma mun ji abubuwan da yake faruwa, kuma mun ga irin ƙoƙari da yake yi da irin godiya da yi ma masoya akan damuwa da suka nuna akan shi na rasa shi da aka yi kwanaki 2 ɗin nan. To, muna da yi masa fatan alkhairi, kuma muna tare da shi akan tsayawa wajen gwagwarmaya wajen ƙwatowa yankin nan namu na arewa 'yancinta, kuma muna ci gaba da addu'a Allah ya tsare mana shi. Ba ma shi kaɗai ba, dukkanin 'yan gwagwarmaya da muke da su wanda suke yi lillahi wa rasulihi, wanda suka tsaya da gaske ɗin nan, to Allah ya tabbatar mana da su akan gwagwarmaya. Wani barazana, wani kawo musu hari na tsoratar da su, wani kawo musu hari ta a saye su ta hanyar kuɗi, da dukkan wata yaudara da za a kawo, muna fata muna kuma roƙo Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, kada su rufta ma wannan tarko ɗin. Domin yana daga cikin matsalar da ake samu, 'yan gwagwarmaya da dama akwai su. Dama mafi yawancin 'yan gwagwarmaya za ka samu talakawa ne wanda ba su da wani abu a zo a gani. To amma Allah ya ba su hikima, ya ba su basira, ya ba su hazaƙa. To da sun taso za su ɗan yi wani motsi, sai ga an samo su 'yan kuɗaɗe an sa musu a cikin aljihunsu. To daga nan sai ka ji mutum tsit, ka daina jin bakin shi. Sai ga ya fara kauce-kauce, ya fara kwane-kwane, shi kenan an gama da shi shi kam. To Allah ya tsare mana wa'annan. Kuma wannan alama ce da ta nuna cewa wa'annan ɗin suna yi da gaske, suna yi don Allah. Saboda ire-iren wa'annan wanda kaga har sun kai irin wannan lokaci ana bugawa da su, kaga bakin su bai mutu ba, kaga kuma da gaske suke yi, to za ka samu duk wata dama da ake da shi a basu ɗin sun ƙi karɓa ne. To muna fata Allah ya dawwamar da su akan ƙin karɓan wannan cin hanci. Allah ya ba su ikon ci gaba da wannan jajircewa har zuwa matakin da nasara da ake buƙata. Domin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman mu arewa, kowa ya san yadda take a da ba haka take yanzu ba. Kuma inda a ce rabin yadda take da za ta dawo ma kawai, to da wannan ƙunci da talauci da masifa da bala'i da ake fama da shi ɗin, to da za a ji kamar an shiga aljanna ne. Saboda mene? Daɗin da za a ji rabin yadda take da inda za ta dawo. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Dukkan wanda za su kawo mana cikas a wannan ƙasa tamu, Allah ka mana maganin su. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka sa mu dace. To a nan ne za mu yi sallama da ku. Muna roƙon dai a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking, saboda saƙon muna son ya nisa, ya kai duk inda ya kamata ya kai. Muna son saƙon ya kai duk inda ya kamata ya kai. Mun gode. Ta hanyar kuma yi mana sharing da liking ne za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku saƙonni irin wayannan ɗin, domin mun san kuna so ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah.